Bismillahirrahmanirrahim. Ni da Abokin Mijina, kashi na 21. Kasantuwar kwanan da tayi a tsaye yasa tana kai kafaɗarta a ƙasa da nufin cigaba da kwancewa da saƙawa barci ɓarawo yayi awon gaba da ita ba tare da ta shirya ma hakan ba. Barcin da tayi nadamar biye ma idanuwanta tayi shi, wanda yayi sanadiyyar jefa ta cikin ƙunci da baƙin ciki na tsawon lokaci. Sai ta ji ina ma bata yi shi ba, komai ya faru akan idonta. Wataƙil ko bata da abin da zata ƙare ƴarta da shi, ta shiga kokuwa da yaƙin neman taimako. A gadarance hamshaƙiyar matar da ke hakimce a kujerun da suka ƙawatu a falon na alfarma ta shiga bin saƙon nasa da kallo daki-daki. Sai da ta gama karantarsa kalma bayan kalma kafin ta miƙe ta miƙa masa wayar tana yamutsa fuska. Ka kira su su sallame sa. A sallame sa kuma? Me hakan yake nufi? Kada fa ki manta taurin kai da shaƙiyanci irin na yaron nan. Wannan ita ce kaɗai hanyar da zai fito mana da yarinya. Na so a ce na nuna masa shi ɗan ƙaramin ƙwaro ne. Na so ya raina kansa da kansa. Ya fahimci shi ɗin ba komai ba ne kuma bai iya iskanci ba. To amma ka sani, kamar yadda kace yana da taurin kai da shaƙiyanci, lallai zai aikata abin da ya ce a saƙon nan. Idan haka ta faru kuma ba zan taɓa yafe ma kaina ba. Ta silata yarinyata ta shiga wani hali. Saboda haka nake so ka kira su ka ba su umarnin su sallame sa kawai. In ya sai mu bi ta wata hanyar mu samu ya fito mana da ƴarmu. Daga nan fa sai mu yi masa duk abin da muke so. Har ta kai ƙarshe a zantukan yana kallon ta, duk da yana jin sam bai gamsu ba. Dan shi duk abin da ya faɗa yana ɗauke su ne a matsayin barazana kawai. Amma yana ji a ransa idan ba nuna masa shaƙiyancin suka yi ba suma ba zai musu abin da suke so ba. To sai dai kuma ba shi da iko na musu ko jayayya ga abin da ta ce ɗin, don haka sai kawai ya ciro waya ya lalubi lokaci ɗaya ya ce, yanzu kenan wace hanya ta rage mu bi? Akwai hanyoyi biyu, su ne mahaifiyarsa da kuma abokinsa wanda shine silar wannan auren. Za mu fara bi ta wurin mahaifiyarsa, idan ba mu yi nasara ba za mu koma wurin Khalil, idan duk nan ba su yi nasara ba sai mu tafi a shawararka ta farko. Yayi saurin tafe zancen da cewa, ƴan daban halan. Eh su. I told you, ai wannan ita ce kaɗai hanyar da zai shiga taitayinsa. Maganin biri ai karen maguzawa. Idan har ba ta bayan gida muka fito masa ba, ba zai daina ɗaukar mu sakarkaru ba, amma kin kasa yadda kin bari tatsitsin yaro yana ta wahalar da mu. Ta miƙe ba tare da kuma ta kalli inda yake ba ta ce, shi ɓarawo idan har baka iya kama sa ba to shi zai iya kama ka. Ka saurara dai, da sannu za mu zo wurin. Bayan ta yabi da kallo yana kaɗa kai sai ka ce ɗan ƙadangarwa. A kuma daidai gaɓar aka yi picking call ɗin da ya jima yana dialing. Bai ɓata lokaci ba, hasali ma motar polisawan na gama fakin a harabar police station ɗin yana sanyo hancin tashi motar. Don haka kusan a tare suka kutsa kai. Babban nan na ɗazu ya dube su suka haɗa ido, sai ya janye nasa tare da nuna masa wurin zama. Bai ko amsa ba, kawai ya juya ya nufi wurin, shi kuma ya nufi ciki, da alama dai wurin ogan nasu ya nufa. Yana nan zaune yana danne-dannen sa a waya. Hankali kwance ya fito tare da tasa shi gaba suka nufi ofis ɗin DPO. Suna shiga ofis ɗin kuma ya juya ya fita bayan yayi salute nasa ya ba su izinin tafiya. Sai ya tsayar da idanunsa a kansa yana nazartar sa some seconds kafin ya ba da umarnin zama a ɗaya daga cikin kujerun da ke gabansa. Still yana ci gaba da nazarinsa da ƙissina wasu abubuwa a ransa wanda shi kaɗai ya san ko me. Kamal ko? Handsome guy, ya faɗa yana girgiza kai. Mr. Kamal, you are innocent as I see. Ga ka matashi mai jini a jiki da tashe da lokaci. Shin kai ko wani karambanin ne ya haɗa ka da Alhaji Sammani har ya fusata ya kawo ka ƙararka? Tambayar DPO ta so bashi mamaki, don dai ya tabbata ba zai yiwu ya ce bai san komai ba kamar yadda ya nuna yanzu, sai dai ya masa na ƴan duniya kawai. Ya girgiza kai shi ma yana faɗin, ban sani ba ranka ya daɗe. Hasali ma na zo nan ne domin na sani ɗin. Kawai dai abin da na sani shine shi ɗin sarki na ne. One one, ya faɗa cikin ransa yana sakin murmushin gefen baki. As he said, kana da taurin kai. Na so kuma ya ba mu dama mu ɗin nan za mu ga ƙarshen taurin kai da kafiyarka. But amma tunda ya janye ya nemi mu sallame ka, za mu yi haka ɗin. Tunda ba mu da tsayayyar hujja ta ci gaba da riƙe ka a nan. But duk da haka, I would like to give you a piece of advice. Ramin kura ba wurin wasan makaho ba ne. So take care, kar ka bari game ɗinka da shi ta ci gaba da running.
Ina mai tabbatar maka da komai na iya faruwa. Kamar da gaske ya rusunar da kai yana faɗin, "Okay sir, you can go," ya faɗa yana nuna masa hanya. Ai kamar jira yake ya miƙe ya fice yana taku ɗaya bayan ɗaya. Sai da ya fito daga building ɗin baki ɗaya sannan ya tsaya game da sakin wani malalacin murmushi ya ce, "Game ɗin yanzu ya fara, oga." Gidan Hajiya ya wuce direct, suna zaune tare da Aisha suna karin kumallo. Ya shigo da sallama ciki-ciki, sau ɗaya ya kalle su ya gaishe da Hajiyar. Ya jima da barin duniyar da mutane ke ciki bayan ya zauna ya shiga wacce shi kaɗai ne a ciki. Wasu lokuta yake tunawa a baya da suka yi da ita masu wahalar mantawa, masu tsayawa a rai. Bai san yayi nisa ba har ta iso ta zauna kusa da shi, sai da ya ji tana cewa, "Daga ina haka?" "Police station." "Police station kuma? Lafiya dai ko?" "Lafiya ƙalau, na je ne akan wani issue." "To masha Allah." Suka ɗan yi shiru, kowa da abin da yake saƙawa a rai. A ɓangaren ta wani irin tausayinsa ne ke nuƙurƙusar lungu da saƙo na jikinta. Duk da dai bai fito ya gaya mata wani abu ba, amma kallo ɗaya wani ya masa zai fahimci yana cikin damuwa. Ballantana ma ita da take matsayin mahaifiyarsa. Kusan kullum da wannan tausayin nasa take kwana ta yini. Sai dai ta yi ma kanta alƙawarin za ta ɓoye komai, ba za ta bari shi ko wani fahimta ba har sai ya fahimci karatun da take so ya fahimta. "Wai Hajiya, ina zancen mu ya kwana ne? Wani zance kake magana a kai?" Ta tambaya da son hasaso abin da yake son yin magana a kansa. "Maganar Farida mana." "Wai kai da gaske kake kenan?" "Haba Hajiya, idan ba da gaske nake ba me zai sa na kawo maganar? Tsakani fa da Allah." "Ai ni wallahi wasa na ɗauki maganar, shi yasa ma inda muka yi ta a nan na barta." I am serious fa Hajiya, akan me zan yi wasa da irin wannan issue ɗin? To ka fita daga idona in rufe. Haka kawai ina zaman zamana ka sanya ni shiga uku, to ba da ni ba. Ya zuwa lokacin tuni yanayinsa ya sauya, wanda ya haddasa tashin wayoyin da ke jone a kansa suka bayyana. Idanuwansa suka juya zuwa kalar ja, ba tare da ya san me yake faɗi ba ya shiga cewa, "To amma Hajiya, idan kika ce haka ai baki min adalci ba. Bayan ke ce kika sanya na saki matata kuma kika aura ma wani. Da izinin wa duk hakan ta faru?" Da izini na. Da izini na, shi yasa yanzu nake so ki dawo min da ita da izinin nawa. Na ce bana so, na fasa, na janye. A dawo min da matata, idan ba haka ba hukuma ce za ta shiga tsakaninmu. Ganin ya soma fita hayyacinsa ya sa ta sassauta tata muryar. To na ji. Yanzu kwantar da hankalinka ka nutsu muyi magana. Tun farko me yasa ka tunanin sadaukar da matarka wacce na tabbata so da ƙaunarta yasa ka aure ta? Ya haɗiye wani yawu a bakinsa, idanuwansa na kallon kafet ɗin. Duk duniya bani da kamar ta, kamar sa. Yana da muhimmanci a wurina ta yadda babu abin da zai nema a wurina ina da shi na kasa yi masa. Shine wanda ya inganta rayuwata, ya cece ni daga gararamba, ya maida ni mutum kuma abin sha'awa. Wannan rawar da ya taka a rayuwata, na ji na gamsu na sadaukar masa da matata tunda har ya nuna yana son ta. Mamaki kusan kaɗa ta yayi da ƙasa. Na ji wannan, to me yasa yanzu kace ka fasa? Ko duk ka manta wancan halaccin da ya maka? Na fahimci na fi shi buƙatar irin ta, na kuma fahimci shine daidai kuma wanda zai iya zama da wacce ya bani a madadin matata. Shi yasa nace kawai na fasa, kowa ya riƙe nasa. Wannan karon murmushi tayi, na ji duk wannan. Amma yanzu a matsayina na mahaifiyarka, idan nace kar ka sake tada wannan maganar, kayi haƙuri da wacce take gidanka kawai, ka yadda kayi kuskure, zaka iya? Gaskiya ba zan iya ba Hajiya. Ni kawai a dawo min da matata. Saboda me? Saboda ba zan iya ba, matata nake so. Ko kuma dai saboda ni bani da wani muhimmanci a wurinka kamar abokinka da ya nemi ka sadaukar masa da matarka ka kuma amince? Ba haka ba ne. Ya faɗa ƙasa-ƙasa. Haka ne mana, abokinka ya fi mahaifiyarka muhimmanci. Kuma shine kuskure na farko da kayi wanda ya jefa ka cikin halin da na sani da nadama da kake ciki yanzu. Bari na tuna maka wacece mahaifiya idan baka sani ba. Ko ka sani ka manta. Mahaifiya ita ce mutum na farko da ke da muhimmanci a rayuwar kowane ɗan adam. Kar ka manta ni ce na yi babban gata a rayuwarka. Gatan da shi kansa abokin naka yake kallon ka da ƙima da daraja. Gatan da yake baka damar shiga ko ina hankalinka a kwance. Shine na samar da kai ta hanyar aure. Na biyu, ni ce na yi ɗawainiya da kai tun kana ciki har zuwa lokacin da shi abokin naka ya ganka.
Tsawon watanni 9 da kwanaki kana kwance a cikina. Tsawon kuma watannin nan kullum da kalar ciwo. Kullum da kalar ciwo da larurar da zan wayi gari. Ranar da zaka zo duniya, ranar sai da ni kuma na ɗanɗana kuɗata. Ranar daga ɓargo zuwa ƙasusuwan jikina babu wanda ba su san da zuwanka ba. Bayan nan na ɗauki tsawon shekaru 2 ina shayar da kai. Kashinka, fitsarinka, amanka babu wanda ban sha da hannuna ba. Ka hana ni barci idan baka da lafiya na ji dama ciwon ya dawo kaina. Ko kaɗan bana son abin da ke taɓa ka. Kullum burina in ga rayuwarka ta inganta. A haka ka cigaba da girma har zuwa lokacin da zaka iya tuna wasu abubuwan daga gare ni. Shin abokinka ya kama ƙafata a wurin kyautatawa ko inganta rayuwarka? Da sauri ya girgiza mata kai. Idan haka ne, me yasa ni baka bani muhimmanci kamar sa ba? Ban ce bai yi maka komai ba, ko abin da ya maka bai taka kara ya karya ba. Sai dai yayi nasa ƙoƙarin da ya kamata kawai ƙwarai a jinjina masa, amma fa ba ka fifita shi fiye da mahaifiyarka ba. Zaka kwana ka tashi baka iya leƙowa gidan nan ka gaishe ni, amma shi ba zaka iya yini guda baka gan shi ba. Matsawar yana garin nan. Yana da damar saka ka duk abin da ya ga dama fiye da ma ni. Baka shayi ko shakkar tunkararsa da neman shawararsa a game da komai naka, wanda ni a matsayina na mahaifiyarka ban samu wannan ba. To wannan shi ya ba su damar shiga har da hurumin da bai kamata ba. Kai kuma ka kasa dakatar da shi tamkar shi ne ya halicce ka baki ɗaya. Kana ji kana gani abin da yake ba daidai ba ne, amma ka kasa hana sa. Ka kasa jajircewa wurin nuna halarci ga wacce ta yi maka, ta zaɓe ka a matsayin abokin rayuwarta ba domin kuɗi ko matsayinka ba. Da na sani ƙeya ce ai, daga baya take. Ba kuma a bari a kwashe lafiya idan kuma har kace zaka daka rawar wani. Ina mai tabbatar maka zaka wayi gari ka rasa turmin da ka daka taka. Ka riga kayi sake da damar ka har ta tsubce maka. Yanzu abokinka shi ke da wannan damar. Saboda haka zan baka shawara. Ka gwada zuwa gare sa ka sanar da shi halin da kake ciki. Maybe shi ma yayi maka halaccin da kai masa ya dawo maka da matarka. Amma ni kam babu abin da zan iya maka saboda tun farko babu ni a cikin wasan. Daga ƙarshe na zo. To idan har ya saurare ka ya baka irin damar da ka bashi, zan kuma zuwa a ƙarshen na saka muku albarka ku duka. Tunda ya duƙar da kansa ƙasa bai ɗago ba har ta gama bayananta. Shiru ta ratsa tsakanin kusan mintuna 10. Shi kansa ya kasa tantance yanayin da yake ciki ballantana ya bata damar fahimta ita ma. So yake yayi kuka amma ya nemi hawaye ya rasa. So yake tabbatar da kuskurensa amma ya nemi lafuzan furtawa sama da ƙasa ya rasa. So yake samu ma kansa mafita amma ya samu ƙwaƙwalwarsa a cunkushe ta daina rabawa ma baki ɗaya. Hajiya kuwa ni mashin tausayin ɗan nata ya soke ta. Ta matsa gare sa ta ɗago kansa game da haɗa shi da jikinta ta ce, "Kayi haƙuri, kayi haƙuri." Lokacin ne ya samu damar da ya jima yana so ya samu. Lokaci ne hawaye da kuka game da kalmar da yake son furtawa suka suɓuce lokaci guda. Nayi kuskure, na yi kuskure Hajiya. Tabbas gurbin uwa daban yake da babu mai iya cike shi sai ita. Amma Hajiya, me yasa baki sanar da ni duk wannan ba daidai ba ne akan gaɓar da zai iya amfana na ba sai yanzu da komai ya gama lalacewa? Duk cikin kuka mai sauti yake faɗin haka. Saboda ko na sanar da kai ba za ka fahimta ba lokacin, shi yasa na zaɓi yi maka addu'a akan sanar da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ya shiga maimaitawa yana kuka har yanda ya ji zuciyarsa ta fara sanyi. Mintuna ƙalilan ne suka kai mu unguwar tamu saboda yanda ya dinga gudu. Tun karyo kwanar layin mu gabana ya shiga faɗuwa, na shiga mazurai ina zare idanuwa kamar na yi ma sarkin garin mu ƙarya. Jikina har wani rawa yake, ban kuma san dalilin hakan ba. Ko tsayawa fakin na kirki bai ba ya fito ya doshi gate ɗin gidan ina take masa baya. Wani sabon tashin hankali kuma, abin da ake ce ma ga ƙoshi ga kuma kwanan yunwa. Mun daɗe muna bugun ƙofar da tsammanin fitowar mai gadi ya buɗe mana, sai dai shiru babu alamun hasashen namu zai zama gaskiya. Sannun ku dai samari, muka juyo da sauri don ganin mai maganar. Ni ce na ɗan saki raina ina gaishe shi don na gane fuskar maƙocinmu ne. Duk da ba wata mu'amala muke da su ba, amma ina yawan ganin sa muna kuma gaisawa. Babu kowa fa a gidan nan, ina tunanin ma sun sauya wurin zama ne. What? Sun tashi kuma? Haka nake tunani dan dai. Na ga dai sai da suka ɗibi kaya sosai sannan. To ka san mai gidan ba magana yake da kowa ba, shi yasa babu wanda ya tambaye sa ba'asi ko abin da yake shirin yi.
Ji na yi ƙafafuwana sun gaza ɗaukata. Na yi hanzarin matsawa na jingina da bango ko zai bani kariya daga hajijiyar da ke neman kaɗa ni ƙasa. Tun yaushe kenan suka bar gidan? Zai kai sati 2 yau. Dan tun ɓacewar yarinyar tashi ba da jimawa ba. Wannan karon kallon juna muka yi ni da Khalil, sai kuma ya kalli mutumin ya sake cewa, "Sati 2? Gaskiya ko ba a yi sati 2 za a kusa," ya faɗa cike da tabbaci. Zan yi magana yayi saurin tare ni da hanyar sallamar mutumin bayan ya zambaɗa masa godiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake shirin faruwa haka? Bai bani amsa ba sai da ya kama hannuna muka koma mota. Da kansa ya buɗe min mazaunin kusa da shi na zauna, sannan ya rufe ya koma nasa. Murmushi na ga yayi mai tattare da sauti wanda ya tsantsar bani mamaki har tunanina ya so bani wani abu. Wannan shine tabbacin gaskiyar abin da Mila ta faɗa. Ya aikata duk abin da tace ɗin, shi yasa ma ya gudu. Da gasken dai ya gudu ko? Ya juyo ya kalle ni, still bai daina wancan murmushin ba, ya ce, "Ya gudu, amma ba hakan yana nufin ya tsira ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas na san dama haka zata faru. To amma abun mamaki, me yasa Alhaji Bilyaminu zai ce tsawon sati 2 ya gansa bayan dududu shekaran jiya Mila ta dawo gida? Is a set up. Set up kuma? Yes, yana so yayi wasa da hankulan mu ne. No, Daddy bai hulɗa da kowa, ta yaya zai haɗa baki da wani yanzu? Ya sa hannu a aljihun wandonsa ya fito da takardar 1000 sama ya ɗaga ta ya shiga ƙare mata kallo kamar mai neman wani abu a ciki. Kin san wannan? Kuɗi ne mana. Good, waɗannan su ne ke mayar da ƙarya gaskiya. Su maida baƙi fari, su mayar da yaro babba, tsohuwa ta zama yarinya, su ne ke mayar da ƙiyayya soyayya. Idan har akwai su, gaba bata wani tasiri, don su ne masu kwantar da hankulan su hana cece-kuce. Farida, ina so ki kwantar da hankalinki. Idan har ina cigaba da numfashi a doron duniyar nan, sai na nemo azzalumin mutumin nan duk inda ya shiga na kuma gurfanar da shi a gabanki.